Inda kake, Libya ne, Niger ko Katsina ko Kaduna ko Zaria ko China, zaka iya rijista da mu, baka application din mu tura maka amfani da shi. Ko da ke mace ce kina gida a zaune, bayan da zaki ki je ki koyi yanda ake kwamfuta, ko kuma kina da ɗan kasuwancin ki, yanda ake kware ɓangaren fasaha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyida Ahmad Keke. A darasin da zan koya mana yau shine ba darasi ba ne yadda zaka shiga cikin makarantar da na faɗa muku a bidiyoyi bayan da suka yi don har live na yi. A hanya ce da muka kirkire ta domin koya dukkan wanda yake buƙatar ya koyi hanyar da ta danganci fasaha. Fasaha bi ma'ana technology da yaren Turanci kenan. A yanda zaka kware ɓangaren wayar Android da kuma kwamfuta da internet baki ɗaya. Wannan hanya ko in ce wannan makaranta mun kirkire ta ne ganin cewa akwai mutane da yawan da suke buƙata ta yaya za su zama ƙwararru wannan ɓangaren. A zamanin nan ya ci gaba, za ga akwai Turawa ko Indiyawa, kai hatta Yarabawa ma suna kirkirar hanyoyin da za su iya koyar da abokanansu ko in ce yaransu yadda za su koyi dukkan abin da ya danganci technology. To mu har yanzu yaren Hausa har yanzu shiru muke. A to hanyar ce da za mu kirkiro ta yadda za mu koya dukkan wanda yake buƙata ya zama kwararre ɓangaren fasaha Android, bi ma'ana waya Android, sannan kuma kwamfuta da kuma internet, yanar gizo-gizo kenan. To wannan hanya ko in ce mun kirkire ta ne duk wanda yake buƙata. Yanzu zan fara koya mana nan da ka shiga application din da kuma yanda aka shiga wannan makaranta tamu dan da aka registration din shi. Insha Allah ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe, zan nuna mana asalin yanda zaka yi registration. Da farko abin da zaka yi shine zaka yi registration da mu. Akwai hanyoyi da zaka yi registration da mu, ga number waya, sannan kuma ga Gmail din mu. A idan ka kira number waya ka ji ba daga ba, ka iya turo da sako na ganin cewa akan cewa kana so kai magana da mu. Mu kuma insha Allah idan ka kira za mu daga, za mu saurare ka. Idan kuma number waya ba ce ba, sannan ga Gmail, shi ma ka turo mana sako, za mu saurare ka. Za mu turo ma dukkan bayanai abin da ya danganci ko in ce abin da yake ƙunshi a cikin wannan makaranta tamu. Idan yayi ma za mu faɗa ma yadda aka yi registration. Kana registration, za mu yi generating application, bi ma'ana da Hausa za mu kirkira application naka da hotonka da username da password ɗinka baki ɗaya mu baka. Bayan na cikin wannan application ɗin zaka na koyar dukkan abubuwan da muke yi, video editing ne a wayar Android ko kuma kwamfuta ko kuma internet, da yadda aka kirkiri website ɗin ma baki ɗaya. Saboda haka bayan ka registration ɗin mu, yanzu mun fara admission. Ka garzaya kai mana magana domin kai ma ka shiga wannan garaɓasa. Sannan kuma idan ka kware ɓangaren yadda ka zama wannan fasaha ko in ce fasihi ɓangaren technology, to za mu baka certificate na ganin cewa ka kware ta wannan ɓangaren. A duk inda kake, Libya ne, Niger ko Katsina ko Kaduna ko Zaria ko China, zaka iya rijista da mu, baka application din mu tura maka amfani da shi. Mun kirkire ta, hatta ni ma abin yana burge ni, domin in na shiga application din ina ƙara komawa domin yadda muka ƙayatar da abin. A kada gaskiya baka a baya, domin hanya ce da muka kirkire ta yanda za ka koyi dukkan wani abu da ya danganci fasaha. Ko da ke mace ce kina gida a zaune, bayan da zaki ki je ki koyi yanda ake kwamfuta, ko kuma kina da ɗan kasuwancin ki, yanda ake kware ɓangaren fasaha. Logo shine yanda ake design ɗin kasuwancin ki a gida kenan. To zaki iya rijista da mu, mu turo miki application ba tare da mun ganki ke kin gan mu ba. Kazalika kai ma idan kana da 'ya'yanka zaka iya ba su wannan hanyar, ko in ce rijista da su, ka ba su wannan application din su amfani da shi. Akwai waɗanda su tunani, to ta yaya za a koyar da abu online, sannan kuma maybe ba su da data ko in ce MB mai yawa a wayarsu? Amma sauwaƙe dukkan wani abu da muka ɗora, bi ma'ana darussan da muka ɗora a cikin wani application din. Idan kana da isasshiyar data iya kalla a cikin application din wannan bidiyon kenan. Idan kuma baka da isasshiyar data, zaka iya download din bidiyon zuwa wayarka. Sannan kuma wajen download din mun sauke MB ba shi da yawa. Dukkan wani bidiyo da ka shiga ko dukkan wani feji da ka shiga da yake mun kakkasa abubuwan domin kwasa-kwasan da muka dora a cikin application din, zaka iya sauke shi ka kalle shi, ko da misali ba a lokacin za ka kalla ba. Kafin mu ci gaba da rasu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, ka taɓa mana alamar subscribe, sannan ka share ɗin bidiyon domin yan uwa Hausa su shigo cikin wannan makaranta tamu mai suna KK Online Institute. Sannan kuma yanzu zan yi mana bayanin yadda application ɗin yake. Saboda haka ga yadda application ɗin yake. Da farko dai, da zarar ka register da mu, za mu baka application mai suna KK Online Institute. To bayan nan zaka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, za ga hotonka anan, sannan kuma za mu baka username da password. Sannan kuma ko da kaga password ɗin wani ko username ɗin sa, in ka sa application ɗinka ba zai ba. So kawai anan sai ka sa password ɗinka. Yanzu ko da kun ga password ɗina, in ka sa a naka application ɗin ba zai ba, dole sai a nawa. Bayan nan kana sa, za ga shiga ɗin nan, komai da Hausa muka rubuta.
Da kawai sai ka taba shiga ɗin nan. To haka shine kai da fuska application din take. Da farko, idan kana so ka ga dukkan wani darussuka ko timetable ko kuma abubuwan da za mu koya a cikin application din, ko in ce a cikin wannan makaranta mai suna KK Online Institute, kawai za ga waɗansu layi layi guda uku a sama ɓangaren hannun hagunka. Kawai sai ka taba wajen. Kana taba, za ga dukkan wani ƙarin bayanai da kuma tsarin koyarwar mu da darussa da kuma yadda aka tuntuɓe mu da kuma wanda suka ƙirƙiri wannan hanya wanda mu koyar da dukkan abin da ya danganci fasaha da yaren Hausa. Da farko, dukkan inda kake so ka taba, kawai sai ka taba, sai ka buɗe shi, za ga bayanai akai ko menene, kamar yadda kuke gani, da kuma abubuwan da za mu rinka koyawa. Kamar yadda kuke gani, ga abubuwan da za mu koya nan. So bayan nan, a nan za ga yadda aka tuntuɓe mu da group ɗinmu da kuma number wayan mu. Haka zalika ga kuma wanda suka ƙirƙiri wannan hanya, shine ga mana mu biyu, da ni da abokina. Bayan nan, bayan dukan ka kalli wannan abubuwan, idan kana so ka shiga asalin makarantar da ake ɗaɗɗora abubuwan nan, a nan za ga shiga domin koya, da kawai za ka taɓa wajen nan. Da zarar ka taɓa, zai ka asalin makarantar da ake ɗora darussan da kuma dukkan abubuwan da za ka koya a ciki. Kamar da kuke gani, ga yadda fuskar inda za ka koyi abubuwan suke. Abubuwan mun kasa shi kashi uku: akwai ɓangaren kwamfuta da kuma ɓangaren Android, wai Android kenan, da kuma internet. To a nan za ga abin da muka koya, za ga makarantar technology online da dukkan wani bayanai. Bayan nan, da zarar ka gama makarantar, za mu baka certificate, shine bayanansa a nan. Duka inda ka taba nan zai kai ka akan bayanan. Yayin da kawai za mu shiga ne domin mu gwada muku yadda application yake. Za ga kwasa-kwasan mu, bi ma'ana abubuwan da mu koya. Da farko za ga kwamfuta, sannan na biyu akwai Android, sannan akwai internet. Sannan kuma da zarar ka zo ƙasa, za ga wanda suka wallafa wannan makaranta, ga nan mu biyu. Bayan nan, yanzu misali waɗannan abubuwa gida guda uku su ne mu koya. To da zarar idan kana so ba ta nan zaka shiga ba, zaka iya taɓa wannan layi layi guda uku. Shi ma da zarar ka taɓa, to waɗannan guda uku, to kamar su ne tamkar ka taɓa wannan abun. To yanzu misali kana so ka iya kwamfuta, ko kana so yau darasin da za mu koya ɓangaren kwamfuta ne ko software ko kuma wani abu haka. To kawai zaka taɓa kwamfuta nan, kana taɓa shine zaka jira shi ma zai buɗe ma. Da zarar ya buɗe ma shi ma kwamfuta, ga darussan, ko in ce bayanan, za ga abubuwan da muka koya kala kala ne kamar da kuke gani haka. To wannan dukkan wani kwasa-kwasai ko dukkan wani gidaje, duk inda ka taba za ga abubuwan da za mu rinka koyawa. Sannan idan kana so koma baya, sai ka koma baya. Shi ma nan idan ɓangaren Android ne kawai, shi ma ya ka taba Android din, shi ma zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, shi ma ga ɓangaren Android abubuwan da mu koya. Bayan nan shi ma idan ɓangaren internet ne, shi ma ka taba internet, shi ma ga abubuwan da mu koya ɓangaren internet din. To yanzu misali, ta yaya, na san mutane su tambaya ta yaya za bidiyon zai rinka fitowa, sannan kuma yanda mu downloading. To abin da zaka yi shine kawai idan ɓangaren kwamfuta ne, zaka taba kwamfuta. Idan ɓangaren Android ne, shi ma ka taba Android din. Idan kuma ɓangaren internet ne, zaka taba internet din. So kawai misali idan ɓangaren Android ne, zaka taba Android din. Bayan ka taba Android, zai buɗe ma kamar haka. Bayan ya buɗe ma, misali kana so ga Android education ko kuma Android software ko kuma graphic design ko kuma video editing. So misali bayan ka shigo, misali kana so ɓangaren Android, akwai Android education. To kai kana so ga dukkan wani bidiyoyi da ake dora da kuma ya kalla, kuma a timetable din da muka sa muku, ga ɓangaren Android education, kawai zaka taba kamar haka. Bayan ka taba, zai buɗe ma nan, shi ma sai ka jira. To a nan za ga ɓangaren Android education, za ga bidiyoyin kamar haka. A nan mun dan gwada muku ne da ku gani. Da farko za ga bidiyon Android education bidiyo ya fito ma, sannan kuma ga downloading. To nan za ka kalla, kawai sai ka taba kamar haka. Kana tabawa shine bidiyon za ka kalle shi a cikin application din. Kamar yadda kuke gani, za ka iya tariye shi, za ka iya dukkan abin da kake buƙata ka yi.
A baya na nuna wata hanya wanda ake free call, to amma mutane da yawa akwai tambayoyin da suka ta zo.
To misali bayan ka gama wannan, ko baka da data mai ƙarfi wanda zaka iya kalla a cikin application din, kawai zaka taɓa downloading ɗin nan. Kana taɓa downloading ɗin nan, shi ka sauke wannan bidiyon zuwa cikin wayarka. To da zarar ka shiga Android education, zaka iya sauke dukkan wani bidiyo da ya danganci Android education ko kuma graphic design ko video editing ɓangaren Android kenan. Shi ma kwamfuta haka, shi ma kuma internet, duka zaka iya sauke shi. To da zarar ka taɓa downloading, shine zai kawo nan, zaka taɓa, zaka sauke wannan bidiyon a cikin wayar ka ba tare ka sha wahala ba. So misali dukkan wani abubuwa da muka koya a cikin wannan application din, ko kuma ka shigo makaranta kana ganin dukkan waɗansu bidiyoyi, kuma kana so ka koma cikin application din, akwai mutane su iya cewa ta yaya za a iya koma cikin application din, ko kuma main application, bi ma'ana cikin asalin farkon application din, kawai za a ga to app ɗin nan, kawai sai ka taɓa wannan button din. Kana taɓa, zai dawo da kai nan, zai dawo da kai farkon application din. To wannan hanya da muka kirkira, ko in ce wannan makaranta da muka kirkira, yanzu na ɗan yi muku showing ne. Akwai abubuwa da yawa wanda bai kamata a ce na nuna muku ba ce saboda baka rijista da mu ba. Idan ka yi rijista da mu, za ka mallaki wannan application din, za mu baka username da password ɗinka. Bayan nan kuma za mu baka certificate a duk inda kake. Ina mutanen Libya, Niger, Chadi, China, America, Katsina, Jigawa, ko a ina kake za ka iya rijista da mu baka wannan hanya da aka koyi fasaha, bi ma'ana technology da yaren Hausa. Saboda haka kada a baku a baya. Ga nan da ku iya bibiyan mu. Idan ka kira ba daga ba, ka iya turo da message a wasu nan. Sannan kuma idan shi ma duk ka bi baka same mu ba, ka iya ga Gmail ɗinmu yadda ka same mu. Saboda haka kada a baka a baya, sannan kuma ku mana sharing ɗin bidiyon. Saboda haka na gode.